Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa, barkamu da sake saduwa a wani sabon bidiyo. Bidiyon namu na yau za mu nuna maka yadda za ka yi converting ɗin USDT, wato dala, zuwa naira, ka tura zuwa account ɗinka na banki kai tsaye da Remitano Exchanger. To amma kafin mu shiga cikin bidiyon ka inda na'in, idan yau ne farkon zuwan ka channel ɗinmu, ka danna subscribe da alaman ƙararrawa don samun sabbin shirye-shiryenmu na gaba a duk lokacin da muka saki su. Yin subscribe kyauta kuma so ɗaya ake yi. To bari mu shiga cikin bidiyon. A farko ɗan uwa, bayan ka shiga Remitano Exchanger ɗinka, abinda zaka fara yi na farko shine
sai ka taɓa wallet
don ka duba 'yan dalolinka da ka turo, ka tabbatar sun shigo suna kai kafin ka mai da su zuwa naira. Yauwa, ka ja shi sama haka. To amma ɗan uwa, kafin mu nuna maka yadda za ka yi converting na 'yan dalolinka, bari mu nuna ma masu tambayar mu yadda ake yin kwafi na address idan za a turo token daga Remitano Exchanger. To kai tsaye idan ka shiga Remitano Exchanger ka,
bayan ka taɓa wallet ya buɗe kamar haka,
za ka ga yana misali naira, BTC, RENEC, USDT. To kawai abin da za ka yi shine ka duba deposit na token ɗin da za ka turo, sai ka taɓa shi. Ga USDT nan mun taɓa kamar haka. Kai ma shi za ka taɓa in USDT za ka turo Remitano ɗinka. In ka taɓa deposit za ka ga jira shi haka, za ka ɗan jira shi haka kamar yadda nake jira. To ka lura, ga nan za ka ga sun baka TRS, Tron kenan, ga sauran wasu network ɗin na ƙasa. To tun da kai TRC20 za ka turo, ka taɓa wannan ɗin, shine TRC20 naka, sai ka taɓa shi kamar haka. Za ka ɗan jira shi in ka taɓa, za ka ɗan jira shi kamar haka. Yawwa, sai ka ja shi sama kuma haka. Yawwa, ga inda za ka taɓa nan, nan za ka taɓa sai ka yi kwafi. Ga nan za ku ga ko. To shikenan, sai ka je MTFE ɗinka idan MTFE kake da shi, in kuma wani platform ne sai ka je ka saka wannan address ɗin, sai ka turo kai tsaye. To kai tsaye bari mu nuna muku yadda ake yin converting ɗin dalolin su zama zuwa naira, ka tura zuwa account naka na banki kai tsaye kamar yadda muka yi muku alƙawari.
Yawwa ɗan uwa, bayan ka taɓa wallet ya buɗe, ka duba ɗan dalolinka, kaga sun shigo kamar yanzu yadda muka duba namu. Ga yana mana da dala 9 da wani abu. Kawai kai tsaye sai ka taɓa swap ɗin nan da ke ƙasa, sai ka taɓa swap. Bayan ya buɗe kamar haka, sai ka tabbatar da Nigerian money tana ƙasa, USDT tana sama. Idan kuka duba za ku ga yanzu Nigerian money ne a sama, sai ka taɓa nan, sai ka canza kamar yadda yanzu ka ga na taɓa. Shikenan, bayan ya canza, sai ka saka adadin abin da zaka cire. Idan kuma duka kake so ka cire, sai ka taɓa maximum ɗin nan, za ka ga sun shiga complete. Kamar yadda za ku gani yanzu da na taɓa, ga nan sun nuna dala 9 da wasu ɗigonni sun shiga. Za ku ga kuɗinmu nan ya zama naira 6,000 a kuɗin Najeriya, zai zama naira 6,000 da wani abu. Kawai kai tsaye sai ka taɓa nan gurin kuma, sai ka taɓa nan, zai nuna ma kamar haka. Sai ka zo ka taɓa taɓa, sai ka ɗan jira shi kamar yanzu yadda ka ga ina jira. Yawwa, ga nan yanzu haka ya riga ya gama. Sai ka taɓa wallet ka duba balance, za ka ga sun riga sun ajiye maka kuɗinka a wurin Nigerian money.
Yawwa, sai ka zo ka ja shi haka. Bayan ka taɓa wallet, sai ka duba ka gani, ga nan sai ka duba Nigerian money naka. Ga nan mun yi converting ɗin USDT ɗin mu, ta riga ta zama naira gaba ɗaya. Ga nan za ku ga sun zo sun aje mana naira 6,000 da wani abu. Idan ka duba wurin USDT ɗin, ga nan za ka ga yanzu ta zama empty, ma'ana USDT ɗin mu mun riga mun yi converting, ta riga ta zama naira. To kai tsaye abinda za ka yi shine ka tura shi zuwa account ɗinka na banki kai tsaye. Za ka zo ka taɓa wannan withdraw ɗin kamar haka. A nan kaga sun ce ka aje musu account number da za su tura maka kuɗinka. Zai iya yiwuwa kuma wani lokaci sukan rubuta ma adadin bankunan da za ka iya saka kuɗi kai tsaye. Sukan rubuta ma su ce ma daga Access, FCMB, Zenith, First Bank, Kuda Bank, Opay da sauran makamantansu. Sai ka lura da kyau ka gani. Idan kuma ba su rubuta ma hakan ba, sun ce ka ajiye masa account number da za ka tura kuɗinka ne kawai. To kawai sai ka zo ka taɓa nan ɗin kai tsaye. Bayan ka taɓa kamar haka, kar ka manta da wani account ka yi verification, za ka iya sakawa ka tura kuɗinka ta ciki. Za kuma ka iya canza wani account ɗin na daban, ko da wani account ka sa a yanzu za su tura ma kuɗinka. To kai tsaye sai ka taɓa nan gurin, sai ka zaɓi bankinka.
Saboda wata sa'an in ka taɓa ba daga taɓa yake nuna ba, sai ka ɗan jira, sai ka zo ka ja shi nan haka, sai ka duba bankin ka. Mu a Kuda Bank muke so mu saka, ko kuma kai tsaye bari in ɗauki Opay. Bari in saka kuɗi na a Opay. Da Kuda Bank na yi verification, amma yanzu a Opay zan tura. In saka account number na na Opay. Za ka ga nan Abubakar Abdulkarim, shi da kansa ya fita, ba ni na rubuta ba, saboda ka tabbatar da ka saka account number ka daidai, baka samu kuskure ba. Za kuma ka iya rubutawa, amma dai shawara ta ka bari ya gama searching ɗinsa, za ka ga sunan ya fito da kansa. Bayan ya fito kamar haka, kawai sai ka zo ka taɓa nan. Sai ka ja shi sama kamar haka, sai ka saka adadin kuɗin da kake buƙatan ka cire. Idan 6,000 daidai za ka cire, za ka rubuta 6,000 a nan misali kamar haka. Na rubuta 6,000. To amma in complete kuɗin ne duka kake so ka cire, misali ba iya 6,000 ba, sai ka zo nan sai ka taɓa maximum ɗin nan, ga nan, sai ka taɓa nan. Za ka ga, bari ku gani, za ku ga kuɗin account ɗin gaba ɗaya. Kun gani ya zo ya shiga ko 6,000 da wani abu, wanda dama su ne adadin kuɗin da muka yi converting na dalolinmu suka zama naira. To kawai kai tsaye ni iya 6,000 nake so in cire, bari in mai da shi 6,000. Kawai abin da za ka yi na gaba shine za ka zo ka taɓa wannan confirm ɗin. Zai nuna ma kamar haka. Bayan ya nuna ma kamar haka, ka tabbatar lalle wannan account number da ka saka ne, gayi nan za ku gani. Na tabbatar nawa ne da na saka, kai ma za ka ga nakan za su nuna ma kamar haka yadda ka gani. Sai ka zo ka taɓa wannan withdraw ɗin da ke ƙarshen ƙasa. Su adadin su minimum withdraw na naira zuwa account na banki ₦5,000 ne. Shine abin da zan gaya maka saboda kai ma ka sani ko ke ma ki sani. Ga nan yanzu za ku jira kuma kamar yadda kuka ga ina jira ɗin nan, saboda yanzu za su nemi vendor da zai tura min kuɗi na kai tsaye. Ka tabbatar cewa fa ka bi bidiyon har ƙarshe saboda kar ka samu kuskure, domin akwai abubuwa da zan ƙara yi nan gaba.
Yauwa, ga vendor ɗin da zai tura min kuɗi na nan, shine Adeleke Ismail Olashele. Ga sunan shi na ƙasa. To kai tsaye bari in ɗan ja shi sama haka saboda in gani ya saka kuɗin ko bai saka ba. Bari in duba in gani. Ga nan, sai ɗan ƙara ja. Yau ga shi nan ya saka min kuɗi na. Yauwa, abin da zaka lura da shi a nan gurin shine idan ka duba nan zaka ga nan ya zama kalo. To idan bai biya ka ba zaka ga shi ma yana ji ne kamar na ƙasan nan. To zai ya saka mana kuɗi na.
Ka lura da kyau nan gurin, ga nan inda ya kara ɗin nan. Idan ka duba kai kuɗin ka ba su shiga ba, ma'ana baka ga alert ba, kar ka sake ka taɓa nan gurin. In ka taɓa nan gurin kuɗi bai shiga account ɗinka ba, to shikenan kawai a matsayin ya biya ka ne. Saboda su ƙa'idar su kenan. Bari in je in duba kuɗi na da in tabbatar da cewa lallai ya tura min kuɗi na, sannan sai in zo in taɓa. Yauwa, ga nan na shiga Opay ɗina in tabbatar ya biya ni.
Yauwa, masha Allah, kuɗi na sun shiga account ɗina, ga su nan kamar yadda kuke gani. Dama ina da 4,000 da wani abu, yanzu sun zama 10 da wani abu. Bari in koma Remitano Exchanger na saboda in danna masa cewa eh lallai na karɓi kuɗin da ya turo min.
Gashi da na dawo ya koma baya. Kai ma idan ya koma baya haka kawai sai ka taɓa wallet, sai ka taɓa history, sai ka zo ka taɓa withdraw ɗin nan. Sai ka zo ka taɓa wannan pending ɗin nan. Ba in ya nuna ma kamar haka sai ka ja shi sama. Sai ka ja shi sama haka kamar haka. Ga nan, Remitano sun riga sun rattaba hannu cewa lallai ya tura mun kuɗi na. Yauwa, ga nan sai ka ɗan ja shi sama haka, ga nan. Kamar yanzu yadda kaga ina ja.
Yauwa, ga gurin da zaka danna nan da ka tabbatar ma hukumomin Remitano cewa ka karɓi kuɗinka, sai ka sake danna nan.
Ɗan uwa, ka lura da kyau, a daidai lokacin da suka haɗa ka da vendor da zai tura maka kuɗinka zuwa account ɗinka kai tsaye, za ka ga sun ɗibi wasu adadin mintuna da suke ƙirgawa a matsayin zai biya ka kafin lokacin ya cika. Waɗannan dalilan ya sa ba a farawa a tsaya wasa ko a aje saboda gudun kar a samu kuskure. Abu na gaba, ka tabbatar ka bi duk wani doka da suka gindaya domin tura kuɗinka zuwa account number naka. Ina nufin cewa kar ka je ka duba account naka bayan vendor ya tura maka kuɗinka
Kuma ka kasa dawowa ka danna masa cewa lalle ka karɓi kuɗin, saboda ta hakan ne za su iya gane cewa lalle ya biya ka kuma ka karɓa. Ina fata kun fahimci yadda tsarin yake. Ku biyo mu bidiyo na gaba don ganin yadda ake sayar da dala a Binance. Kar ku manta 'yan uwa, ku duba description, za ku ga mun aje muku link na Telegram group namu da WhatsApp group. Ku daure ku yi join domin samun sabbin legit mining app and airdrop da ake samun token na kyauta, wanda ake samun maƙudan kuɗaɗe a cikinsu ba ɗan kaɗan ba. Sai mun haɗu a bidiyo na gaba.
Kar ka manta, idan yau ne farkon zuwanka channel ɗinmu, ka danna subscribe da alaman ƙararrawa don samun sabbin shirye-shiryenmu na gaba a duk lokacin da muka sake su. Yin subscribe kyauta ne kuma sau ɗaya ake yi.